Ne wajen zuwa masallaci, manzo Allah ce a zo cikin nutsuwa. Ba daidai ba ne abin da wasu mutane suke yi na mutum ya makara a sallah, an yi ruku'u, amma sai ta buga kafa da ƙarfi yana tattabo dan liman ya ji shi, ya jira shi, dan ma'ana ya samu wannan raka'a. Ba daidai ba ne, domin baka to cikin sakina ba. Manzo Allah ce ka to cikin sakina da nutsuwa. Idan kana tafiya cikin wannan nutsuwar ba kamar kana cikin sallan ne, ana baka lada. To me na kuma mutum ya dinga buga kafa? Wani ma har gyaran murya zaka je na yi, wai liman dai ya ji gashi ne yana towa, da Allah ya dan daga mai kafa ya samu. To wasu malamai na cewa liman zai iya jinkirta wa mamu, musamman in raka'a farko ce, in raka'a farko ce, amma ya riga ya tafi sallah, domin isu rukunan sallah ana son mutum ya daidaita su ne. Irin abin da wasu mutane suke a raka'a ƙarshe, ka ga mutum ya daɗe cikin sujjada, wannan ba daidai ba ne. So ake sujjadinka da ruku'unka da sujjadarka da tsayuwarka ka daidaita su daidai gwargwado. Kada ka zo raka'a farko ka yi ma'ana sujjada gajera, ta biyu kai ka je, amma ta uku ka zo kai doguwar sujjada. Akwai wanda sai da muka zata ya mutu, har muna tunanin mu ɗago kai mu ga lafiya. To ai mun ga a raka'a farko da ta biyu da ta uku duk ba haka aka yi ba, amma an zo ta huɗu ya tafi shiru shiru, an mu ba da tunanin ko Allah ya mai baiwa ya karɓe shi ne a cikin sujjada, sai daga baya kuma ya dago. To babu wani dalili. In haka kake so kai sallaka, to tun farko ka ɗauko ta haka. Wanda kuma a matsayinka na limami, to kuma akwai umarnin manzon Allah, in mutum zai jagorancin sallah to ya kula da mutane, akwai mai buƙata, akwai mara lafiya, dan haka kada ya zo ya tsawaita a cikin sallah fiye da yadda ya kamata ya yi. Idan kai kaɗai ne a sallah ka, to babu laifi ka tsawaita sallah ka yadda ka so, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ambata cewa in mutum ya yi sallah shi kaɗai, to zai iya tsawaitawa gwargwadon yadda ya so. Amma in limami ne, yana mura'ati. Sannan kuma su ma mamu su ma su dinga kuma duba yanayin abin da ya shafi ibada, su ma kada su tsananta, su ce su kuma sallah kullum ba za a karanta musu sura da ta wuce kul huwallahu ba, ko sura da ta wuce inna ɗaya. Su ma kuma in suka yi haka, to ba su yi abin da ya kamata ba. Da haka su ma su kalla cewa babu laifi a dinga kamantawa, in yau an karanta kul huwallahu da inna ataina, wa ba a karanta wadduha, wata rana a dan daga a karanta abin da ya shafi hal ataka hadisul ghashiya. Ma'ana dai iya tsakanin waɗannan wurare ana yi ta yadda ba a tsananta ba, kuma ba a yi sallah nan da nan a gurguje an yi an gama ba tare da nutsuwa ba. Da haka yana cikin abin da yake ga mutum in zai zo sallah, kada ya damu da cewa an riga an tsere masa, matuƙar dai ya taho cikin nutsuwa, to yayi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya umarta na zuwa masallaci cikin nutsuwa.